Su yi ko kar su yi. Amma idan suka yi, to akwai kyakkyawan sakamako. Yana abin nan ya yi musu bayani aljanna da jin daɗi da rayuwa na dindindin da mulki da mene. To amma sai ya ce wanda bai cika wannan amana ɗin ba, to akwai ɗaya ga azaba. Ya kuma yi musu bayani, kila ma ya nuna musu yadda azaban yake. Kai, sai suka ji tsoro. Duk sauran halittun suka ce kai, aljannan nan akwai daɗi, rayuwan aljanna da mulki da kome da ke ciki, da wanda ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, da daɗi, amma wannan azaban kuma shi ma da tsanani. To su sai suka ji tsoro, suka ce ya Allah, mu dai. To sai Allah ya ba su wani zaɓi kuma, ya ce amma in kun ga ba za ku iya ba, wanda cikin ku wanda ya ga ba zai iya wannan amana ba, amma fa in wanda ya iya fa zai samu babban daraja, amma wanda ba zai iya ba shikenan zan shiryatar da shi in sa ba shi da wannan irada ɗin, zai riƙa yin abin da ni kawai nake so ne. To nan da Allah ta'ala ce samawati wal ard wal jibal ɗin nan, to dama yana nufin cewa me yake da suna, da sammai da abin da ke ciki, da ƙasai da abin da ke ciki, da jibal ɗin, ba yana nufin kawai duwatsu ba, yana nufin gaba ɗayan ibara ne ga halittan Allah gaba ɗaya, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Duk sai suka ce ya Allah, mu dai muna jin tsoro, mu dai kawai ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya zama ba za mu iya taɓa saɓa maka ba. Wato muna jin tsoron idan ka ba mu wannan zaɓi ɗin, ka sa muna da irada, wato irada shine kana da ikon ka yi ko kada ka yi. To in ka sa muna da shi, muna jin tsoron kada mu zo mu kasa cika wannan amana ɗin. Don haka mu dai kawai yadda ka sa mu akan abin da kake son mu riƙa yi, sai ya zama shi kawai muke yi, ba ma iya saɓa maka. Sai Allah ya amsa musu, ya ce shi kenan. Amma sai mene? Sai mutum wa hamala hal insan, sai mutum ya ce ya Allah, ni ka bani, na yi maka alkawari, idan ka bani wannan irada ɗin, ka kuma kawo ni doron ƙasa don in yi abin da kake so, to abin da kake so zan yi, zan kangare ma duk wani wanda zai ce in yi abin da ya saba maka, sannan zan ma kangare wa san raina. To sai Allah ta'ala ya ce to amma mene? Kun ga mutum ya ɗauka innahu kana zaluman jahula, gashi ya ɗauki alkawarin kuma, amma har ma wani zai gama rayuwar shi a duniya ma bai ma san ya ɗauka ba, kuma in an tuna mishi sai ya taurin kai. Gashi da yawan jahilci, gashi da yawan zalunci. Zalunci shine ƙin bin Allah, saba ma Allah shine zalunci. Dan so da yawa mutane an ce zalumi ko zalunci sai suna tunanin wani mai iko ne. Yes, masu iko wanda suke yi suna yi ba bisa dokan Allah ba, kuma suna zaluntan bayan Allah, suna zaluntan kawo kansu, suna kuma hana bayan Allah bin Allah, su ne manyan azzalumai. Amma kai ma babban azzalumi ne in ka zalunci kanka, ka hana kanka aljanna, ka shigar da kanka wuta. To sai Allah ta'ala ya ce, ya ci gaba da cewa abin da ya sa muka yi wannan, li yu'adhiballahu almunafiqina wal munafiqat. Wato mun bijiro da amanan nan muka ba wanda ya, kun ga wayanda suka ce ba za su iya ba, Allah bai ɗora musu ba. Su mutane su suka ce za su iya, Allah ya ɗora musu. Kun ga Allah bai zalunce su ba. In mutum ya ƙi, shi ya zalunci kanshi. Kuma gaba ɗayan muna wajen taron, ko da yake ba za mu iya tunawa ba. To Allah ta'ala ce ya yi haka nan ne don ya azabtar da munafukai maza da mata, waɗanda sukan sun ɗauki amana amma sun munafunci amana ne. Wal mushrikina wal mushrikat, da kuma mushrikai waɗanda ma suka bututtuce suka ce ba ma wannan amana ɗin, ba ma Ubangiji, su ba su ma yarda ba, da su da mazansu da matansu. Wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat, kuma Allah ya tuba ga mumune maza da mumune mata waɗanda sun yi iyakan ƙoƙarin su su cika wannan amana ɗin. Wa kana Allahu gafuran rahima, Allah mai yawan gafara ne mai kuma yawan rahama. Wannan kenan. Kun ga wannan taron an yi ne wato tun Allah kaɗai san shekaru miliyoyi nawa ne kafin ma a zo a hura ma annabi Adam, a hura mishi, a yi mishi gangan jiki, sannan a hura ran shi a cikin gangan jikin. Kafin ma wannan lokacin aka yi wannan taron. So taro na biyu wanda Allah ta'ala ya ba mu labari shine bayan mutum ya ɗauki wannan amana ɗin, sauran halittu suka ce su a yi musu afuwa ba za su iya ba. Mutum ya ce shi ya ɗauka. To sai Allah ta'ala ya sake don tsananin rahamar Allah da jin ƙanshi, ya kuma san irin halittar da ya ma mutum. Shikenan sai ya sake tara mutanen kafin a yi gangan jikin annabi Adam a hura mishi rai, sai ka sake tara Amma wannan karon mene suwa ya tara? Ya tara zuriyan Annabi Adam da Annabi Adam da zuriyan shi, daga mutumin farko zuwa na ƙarshe ya tara su. Allah ta'ala ya bamu labarin wannan a cikin Suratul Araf a cikin Alkur'ani, daga aya 172 zuwa da ƙasa. To nan wajen Allah ta'ala ke cewa: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. To Allah ta'ala ya ce ka tuna da lokacin da yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi, ka tuna da lokacin da muka bijiro da muka karɓi daga wajen ‘'ya'yan Adamu daga zuriyan shi, wato har da Adam kenan, daga zuriyan shi har gaba ɗayansu, daga har zuwa ƙarshen wanda zai zo. Wa ashhadahum ala anfusihim, muka shaidantar da su ga akan kawukansu, wato kenan mun meshe su shaida akan kansu. Muka ce alastu bi rabbikum, in ji Allah, muka ce musu shin ba ni ne ubangijinku ba? Suka ce bala. Wato menene ma'anan ba ni ne ubangijinku ba? Ba ni ne ba kun riga kun yi mu alkawari in kun zo duniya kun ɗauki amana, kun ce in turo ku wannan duniya ɗin, sannan idan kuka zo ni za ku bi ba? Ba kun yi alkawarin har son ranku ba za ku bi ba? Duk muka ce bala, duk muna nan a wajen. Kun gani? Sai Allah ta'ala ya ce, sai muka ce bala shahidna, muka ce ya Allah haka nan ne, lalle mun yadda kai ne ubangijinmu, kuma idan muka turo mu duniya ɗin, in muka zo abin da ka ce shi za mu yi, ba za mu taɓa bin kowa ba in ba kai ba, sannan ba za mu hatta son ranmu za mu yi mishi tawaye in ya saba ma abin da Allah ke so. Sai Allah ta'ala ya ce an taqulu yawmal qiyamati, to na yi wannan taron ne kada ku zo ku ce ranar ƙiyama inna kunna an haza gafilin, mu ya Allah mun gafala ga wannan, ba mu sani ba, ba mu ma san ashe kai ne ubangijin mu, haba ya za a yi mu sani mu kuma kauce maka, ya za a yi mu bauta wani idan mun san kai ne ubangijinmu, ya za mu bi son ranmu da a ce mun san kai ne ubangijinmu, ai shi yasa mu ba mu sani ba ne ya Allah. Allah ta'ala ce kar da ku ranar kiyama ku zo ku ce mu kun gafala ga wannan, ba ku sani, ba ku sani haka nan ba. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim. Dan kuma kada ku zo ku ce ai ya Allah ranar kiyama ku dawo nan ku ce mu ya Allah ai iyayenmu da kakanninmu su suka saba maka, su suka kauce ma hanyanka, me zai sa ka kama mu da abin da iyaye da kakanni suka gabatar? Mu an haife mu ne. Kun san da mutum zai iya cewa haka nan, ya Allah mu kawai mun zo duniya, mu kawai an haife mu muna jarirai ba mu san komai ba, sai iyaye da kakanni muka ga suna wani irin addini, suna bin son ransu, suna bin azzalumai, mu kuma sai muka bi su. Yanzu mu ba mu sani ba, ba mu san kai ne ubangijinmu ba, inda a ce mun sani ba za mu bi wani ba. Yanzu ka kama mu da laifin da suka yi. Allah ta'ala ya ce da kada mutum ranar kiyama ya zo ya kafa mishi wannan hujja. Shi yasa yau ya tara mu gaba ɗayan mu a can kenan alamul arwah, kafin a fara a yi mama babanmu Adam gangan jiki, kafin a yi mishi gangan jikin da aka hura shi a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce abin da ya sa gaba ɗaya na tara ku, ban ce babanku ya ɗauka madadin ku ba, kuna iya zuwa ku ce babanku ne, ko ku ce iyaye da kakanni suka sunnata wani abu, ko kuma kun zo kun ga suna yi ne. Kun ga da zai zama mutum yana da hujja, zai iya kawo wannan hujja, ya ce Allah ba mu sani ba, tunda shi jaririn an haife shi bai san me ke faruwa ba, abin da in ya tara iyayen shi masu wani irin koma me suke yi, sai kaga ya tashi yana irin wannan abu. Wani in ya girma yana iya canzawa, amma da yawa haka nan ake tafiya, shikenan iyaye da kakanni hujja kenan. To Allah ta'ala ce to kada ku zo ku ce haka nan, ko ku ce a'a ba ku sani ba, ko kuma ku ce iyaye da kakanni suka ɗaukan muku wannan, kuma sannan ku ce zan azabtar da ku ne akan abin da batattu suka gabatar. To Allah ta'ala ce wa kazalika nufassilul ayati wala allahum yarji'un. Haka muke rarraba ayoyi mu yi bayanin shi dalla dalla yadda za a gane, Ko su a dawo, ko mutane za su dawo su yi tunani, su gane cewa a'a, ai ba zai yiwu a ce duk wannan halitta, kai ba ma halitta, ka dubi kanka ma in ka inda za ka ko yanzu hannun nan da nake haka da shi, ai babban aya ne inda ka gane. Kun san akwai abin da ke iya samun mutum ma ba zai iya haka da hannun shi ba. Yatsa ma ba zai iya controlling yatsan shi ba. To inda mutum ya sani ko hannun shi kawai ya ishe shi aya, balantana kuma ga abubuwan da ke kewaye da mu. Kada mutum ya zo ya ce ai Allah mu ba mu sani ba, ya za mu yi mu san cewa kai ne Ubangijin mu zo mu yi maka wannan. Da mun sani ba mu saba maka ba. Shi kenan. Wannan kenan. Kun ga a nan wa'annan tarurruka ɗin nan, da na wannan da na farko da wannan, an yi shi ne muna nan muna a matsayin arwah, wato ruhi, ba mu da gangan jiki. Ruhi ne kawai, kamar yadda mala'iku kuma ruhi ne, ba su da gangan jiki. Gangan jikinsu irin na musamman ne. Shi ma ruhi fa gangan, shi ma wani irin jiki ne, amma bai yi kama da su irin jikinsu suna ratsa komi, suna ratsa bango. Amma mu yanzu in na zo fita yanzu dole sai an buɗe ƙofar nan, in ba haka ba zan iya fita ba. Don irin wannan jikin da aka yi mana na zaman nan, kuma lalle da ba irin shi ba ne wasu abubuwa da dama ba za mu iya yi ba. Irin ibadan da mu aka kawo mu nan.